Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Kuro. Shirin da ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio and Television International, wadda kuma ke ba ku dama domin ku shigo cikin shirin yayin da muke kasancewa da mai zauren Sheikh Adamu Muhammad Kuro kai tsaye a cikin zauren nasa domin ba da ilimi daidai gwargwado kamar yadda shari'ar musulunci ya tanada. Sunana Abubakar Yahaya. Kamar kullum zan jagoranci gabatar da wannan shiri wanda ke kasuwa ga mai bukatan ɗaukar nauyinsa zai iya garzayowa ya yi duk abin da ya dace domin a cigaba da gudanar da aiki. Akramakallahu, barka da kintsawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda muka saba, da zarar mun buɗe mukan ba da wasu 'yan daƙiƙa yayin da malam yake mana matashiya a cikin shirin kafin mu shiga cikin sa gadan-gadan. Za mu buɗe kunnuwa da idanu domin mu kalla mu kuma saurari menene tsarabar da malam ya kawo mana a cikin zauren nasa a wannan rana ta Lahadi. Akramakallahu, mece ce tsarabar?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraro da kallon mu, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri. To abinda za mu buɗe shirin da shi shine abinda marubuta da wasu malamai haka suke masa kirari da ihtiramul akhari, ma'ana shi ne girmama da mutunta waɗanda ba su tare da kai akan wani abu da kake tafiya a kansa. Wannan ko a addini, ko a siyasa, ko a kasuwanci, ko a dukkan wata mu'amala, ka girmama ra'ayin waɗanda ba su tare da kai akan ra'ayinka. Misali mu ɗauka cewa a siyasance akwai jam'iyyu. To duk ɗan wata jam'iyya ya mutunta ra'ayin wasu mutane, kada ya wulaƙanta su. A addini akwai ƙungiyoyi na addinai, su rinƙa mutunta wato junansu. Hakanan kuma a kasuwanci akwai kishiyoyi, waɗancan suna waccan kasuwa, waɗannan suna kasuwa, Su rinƙa mutunta ra'ayinsu.
Wato ana wuri ɗaya.
Shi ne abin da suke kira ihtiramul akhari. Wato girmama wasu na daban wanda ba kai ba, alhali kuma kamar kishiyoyinka ne a cikin wasu abubuwa. Shi addini ya zo ne da mutunta juna, bai zo da wulaƙanta mutane ba. A addini idan kun samu fahimta ɗaya da mutum, to wannan masabar ku ta tafi ɗaya. Idan baka samu fahimtar juna da shi ba, to masabobin ku sun rabu. Amma a wajen magana da mutunta juna, wajibi ne a mutunta kowane ɓangare. Bai kamata a rinƙa cin mutunci na juna ana faɗan maganganun da ba su dace ba. Haka ko a ɓangaren siyasa bai dace ba ɗan wata jam'iyyar ya caki wasu 'yan wata jam'iyya. Ko a kasuwanci bai dace ba wani ya wulaƙanta kasuwar wani ko ya wulaƙanta aikin wani. Ko a ma'aikatan gwamnati bai kamata wani ya wulaƙanta aikin wani ba. In kana sama to ka mutunta masinjanka. Idan kana babba ka mutunta leburorinka. Idan ka ɗauki 'yan barema a gona ka mutunta su, ba wulaƙanta su ake ba. Dukkan kowane mutum ana buƙatar ihtiramul akhari, girmama juna. Wannan ya shafi dukkan mu'amalar mu da ka sani. Haka jinsin mace ba za ta wulaƙanta jinsin namiji ba. Jinsin namiji ba zai wulaƙanta jinsin mace ba saboda yana ganin kamar ya fi shi ƙarfi. Wannan ko ina wannan topic ɗin ko wannan magana za ta shiga ko ina a cikin rayuwa. Abin da ya sa kuma muka kawo wannan shine ni irin abubuwan da jiya wani ya kunna na gani a TikTok, don gaskiya bana irin wannan harkar, bana shiganta, ni ban san me ake. Amma da ya kunna na ga masu addini sun yi, na ga waɗanda ba su da addini sun yi, na ga waɗanda harkar su ba ta addini ba ne, ana harbin iska, ana habaici, ana ɓacin, ana faɗan munanan maganganu. Wasu ma da ya kunna na gani har da la'ana, akwai inda na ga wani yana tsine ma wasu mutane. To gaskiyar magana wannan ba ɗabi'a ba ce ta addini.
Wannan ba hali ne irin na manzo Allah ba. Wannan kuma ba hali ne irin na zamantakewa ba. Ko siyasa, ko addini, ko kasuwanci, ko wasu sana'o'i, duka addini bai taɓa yadda ka wulaƙanta wani mutum ba. Annabi ya faɗa a huɗubarsa ta ban kwana da ya zo da cewa inna dima'akum, lalle jininku, ya ce wa amwalakum, da dukiyoyinku, wa a'radakum, da mutuncinku, haramun alaikum, haramun ne akan ku. Da haka wani mai addinin ba zai ci mutuncin wasu masu addinin ba, ko zagi ko bacin ko kalmomin da ba su dace ba, ko habaici ko zage-zage ko yin wasu abubuwa. In za ka faɗa kawai ka faɗi gaskiya ka wuce. Siyasa haka nan ba za a yadda ba. Kasuwanci, dan kasuwancin mu yayi daban, a mu misali ɓangaren mu abu kaza muke sayarwa, waɗancan suna sayar da abu kaza, mu rinƙa bacin a kansu. Wannan duka bai taso ba. Mutuncinku da jininku da dukiyarku, manzo Allah ya ce haramun a tsakaninku. Sannan annabi ya ƙara da cewa laysal mu'minu bit-ta'an wala la'an wala al-fahish wala al-bazi. Manzon Allah ya ce mumini dai, in dai mumini ne, baya suka. Laisa bit-ta'an, baya suka ko akan dangantaka ko akan wani abu, ba zai soki wani ya soki wani, ya ɓata kabila wani, ya ɓata addinin wani, ya ɓata abin da wani yake, sai dai ya faɗi abin da yake nasa na gaskiya, nan ma ta hanyar yin abin da ya kamata. Wala la'an, kuma annabi ya ce mumini baya la'anta. Ko ni hadisin annabi ya ce la'anul mu'min, ka la'anci mumini, ka qatlihi, kamar kisan kai ake rubuta maka zunubinsa. Wala fahish, kuma mumini ba mai alfasha ne da harshensa ba. Tun ya fito ya rinka kalmomin batsa waɗanda ba su da amfani, ba daidai ba ne. Walal bazi, kuma haka nan mumini bai zamanto mutumin da yake sake harshe ya faɗi abubuwan da ya ga dama akan wasu ba. Mumini, waɗannan abubuwa guda huɗu annabi ya tsarkake mumini da shi. Idan mu muminai ne, to ba ma suka akan wasu. Idan mu muminai ne, ba ma la'antar wasu. Idan mu muminai ne, ba za mu yi alfasha da harshen mu ba. Idan mu muminai ne, ba za mu saki harshen mu akan wasu mu abin da muka ga dama na faɗin munanan maganganu ba. Wannan ba daidai ba ne, ba tarbiyyar addini ba ce. Abu na uku shine laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham sagirana wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Annabi ya ce bai zama baya tare da mu wanda bai girmama babba. Yanzu a wannan irin wannan abun da ake, za ka ga ƙaramin mutum ko yaro yana cin mutuncin manya. Haka kuma bai tare da mu ba, in ji annabi, babban da bai jin tausayin ƙarami. Shi ma wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Sannan kuma ya zamanto yana umarni da abu mai kyau, yana hana wato munanan ayyuka. Abu na huɗu, malamai suka ce al-ihtiramu, girmama juna da girmama ra'ayin wasu da faɗan abin da ya dace, ra'ayin da ba naka ba. Malamai suka ce matlabun, abun nema ne, la gina anhu, ba yadda za a yi ma mutum ya wadatu daga barin wannan. Kada ka wulaƙanta ɗan uwanka. Shi girmama juna, ko da kuna da saɓanin masabobi, ko kuna da saɓanin siyasa, ko kuna da saɓanin sana'a, ko wani abu mai kama da haka, a girmama juna, a faɗi magana ta mutuntawa da karamtawa da sanin ya kamata. Wannan ba yana nufin ba za ka faɗi gaskiya ba, za ka faɗi gaskiya, amma ta hanyar mutuntawa. La gina anhu, ya ce wannan ba ɗabi'a ce wanda ba za a iya wadatuwa a batta ba. Kuma fi jami'il mu'amalatil fardil muslim, a cikin dukkan ɗabi'un mu'amalar ɗaiɗaikun musulmai da group group ɗinsu, dole ne a samu wato abin da ya kamata na a yi shi abin da ya dace. Sannan ya ce na biyar, al-ihtiramu wasilatun li kasbil qulubi wa yu'addi ila at-taqarrub bayna al-atraf. Girmama juna da mutunta ra'ayin juna da mutunta ƴan uwantaka na zamantakewa hanya ce da ake samu a riƙe zukatan mutane. Ma'ana kenan duk wanda baka ci masa mutunci ba, kana girmama shi, kana mutunta shi, to ka ɗauko hanyar mallakar zuciyarsa. Amma cin mutunci da wulaƙantarwa da zagi hanya ce ta zamantowar da za ta zama ta farraka mutane. Sannan kuma wannan hanyar ta mutunta juna da girmama juna da girmama ra'ayin wasu waɗanda ba naka ba, hanya ce ta ka mallaki zuciyarsu, wa yu'addi ila taqarrubi bainal atraf, kuma yana kaiwa ga a samu kusantaka a tsakanin ɓangarorin guda biyu. Idan jam'iyyar ku daban a siyasa ko a addini, Masabobinku daban, tafiyar ku daban, fahimtar ku daban. To ba harka ce ta wai zan ci mutuncin su wane ba, ba harka ce ta zan wulaƙanta su wane ba, ba harka ce ta zan zagi mutane ba, ba harka ce ta wai zan zo in tsaya yanzu in farfaɗi baƙaƙen maganganu a wani lokacin har da taɓa mutuncin wani na ma wasu munanan abubuwa. To barin waɗannan halayya su suke kawo kusantar ɓangarorin su rinƙa fahimtar juna ko a siyasance. Abu na shida shine faɗin Allah da ya ce wa qulu lin-nasi husna, kaji lin-nasi, ka gaya wa mutane magana mai kyau. Ba wai dan masabar ka kaɗai za ka gaya wa magana mai kyau ba, dan masabar ka, ba dan jam'iyyar ka a siyasa ba, dan jam'iyyar ka a addini shi kaɗai za ka gaya ma kyakkyawar magana ba. Duk mutanen duniya Allah ya umarce ka da ka gaya musu magana mai daɗi. In za ka faɗi magana, ka faɗi magana akan su kyakkyawa, banda zagi, banda cin mutunci, banda wulaƙanta su, banda suka a kabilar su, banda suka akan addinin su da bacel da akan addinin su da munanan abubuwa. Allah ya hana wannan. Wa qulu lin-nasi husna, ce ku gaya wa mutane kyakkyawar magana. Allah ya sa a fahimce mu.
Amin.
Abu na bakwai ya karkasu gidaje daban-daban. Suka ce ihtiramu zat, kai karan kanka ka girmama kanka da mutunci da kamewa, kada ka shiga mutuncin wani, to ba za a shiga naka ba, amma kai ma in da ka shiga mutuncin wani wasu za su rama. Yauwa. Sannan ihtiramul mujtama, ka girmama al'ummar kanta, al'ummar a girmama ta, al'ummar gaba ɗaya ɗungurungum ɗinta, ko tana tare da kai a wasu ɓangarori ko ba ta tare da kai, al'umma ce wacce ya kamata ka girmama, tunda duk abin da ake yi dai ko siyasar ko menene duka dai za a iya cewa al'ummar annabi ne ai, ko? Yauwa. Saboda haka ka girmama ta. Sannan ihtiramul walidain, girmama iyaye, ka mutunta su, ka musu hidima, ka yi duk abin da za ka yi musu wadda gwargwadon hali za ka iya yi. Wannan yana baka cin nasara a cikin rayuwa. Sannan ihtiramul mar'a, ana buƙatar girmama mata. Ka san kuma wannan ɓangaren kamar mutane, mace ba wai a ajiye ta kawai a ta ci mata mutunci, ana wulaƙanta ta, ana faɗan abubuwan da ba su kenan. A'a, ita karan kanta tukunna musulunci ya nemi a girmama ta. Mace abar girmamawa ce, domin uwa ce, ko ta haife ka ko bata haife ka ba dai uwa ce, zaman da ya kamata a yi da ita kenan. Sannan ihtiramul ulama, a girmama malamai, a ba su mutunci, a mutunta su, kada a rinka shiga ana zagin malamai, ana ɓata malamai, ana yin abubuwan da ba su kenan ba. Wannan ba daidai ba ne. Dole ne su karan kansu malaman su mutunta kansu, su daina zagi da ɓacen da wasu abubuwan da ba su dace ba a tsakaninsu. Sannan ya ce ihtiramul wulatil umur, jagorori, gwamnatoci, masu mulki, waɗanda suke mulki, sarakuna da wane ne, duka a girmama su, kada a ci musu mutunci, kada a wulaƙanta su, domin duk al'ummar da ta zamanto waɗannan ɓangarorin da na ambata ta wulaƙanta su, to ba za ta tsira ba. Sosai ihtiramu ghairul musulmi, ka girmama waɗanda ba musulmai ba in kai musulmi ne. Saboda kar ka ci mutuncin su, kar ka wulaƙanta su, kar ka su alkawari da kai ka saba, kada ka karɓi dukiyar su ka riƙe, kada ka rinka zagin su, kada ka ci musu mutunci. Duk waɗannan ana so. Malam Abubakar, cikin waɗannan abubuwa yanzu da za mu aiki da su, me zai hana mu zauna lafiya? Me zai hana mu zauna lafiya? Shugabanni an ba su haƙƙinsu, iyayensu, ɓangaren mata, ɓangaren al'umma, ɓangaren kai karan kanka, ɓangaren malamai, ɓangaren waɗanda ba musulmai ba. Kowa Allah ya ce wa qulu lin-nasi husna, ka gaya musu magana, magana mai kyau. Ai inda za a bi wannan ka'ida da an huta. Wannan shine addini. Wannan shine abin da addini yake son a yi. Muna fatan Allah ya sa al'ummar nan ta fahimce mu. Za a daina ɗora hotuna ana zagin juna, a yin wasu abubuwan da ba su dace ba, ko a Facebook ko a kan titi ko a kan wasu abubuwa. A daina ɓata al'umma. Mutane ba su san darajar da Allah ya yi musu ba wasu. Allah ya girmama ɗan adam. Rantsuwa yi a Alƙur'ani ya ce wa laqad karramna bani adama. Ba cewa yayi wai musulmi kaɗai ba, cewa yayi wallahi hakikatan na girmama ɗan adam. To ɗan adam da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba dukkansa. Kuma laqad khalaqnal insana, na halicci mutum ne fi ahsani taqwim, a cikin mafi kyakkyawar tsayuwa, mafi kyakkyawar sura. Saboda haka mutane su mutunta junansu, su ɗauki ɗabi'ar mutunta juna, ba wulaƙanta juna ba da zage-zage da saka wasu abubuwa da ba su dace ba, ko a Facebook ko a TikTok ko a wasu abubuwa da ake yi ba su dace ba. Na'am.
To Allah saka da alkhairi, da fatan wannan faɗakarwa da malami mana na dukkan ɓangarori a cikin al'umma. Kowa ya ji kuma zai kiyaye mutuncin ɗan uwansa domin a zauna lafiya a kuma samu ci gaba. Lokaci ne yanzu da za ku shigo domin yin tambaya a cikin shirin kamar yadda aka saba al'adarsa, 08028111738 ga wanda ke sauraron mu a rediyo kenan, ga wanda ke kallon mu a talabijin kuwa akwai lambar waya a jikin akwatin talabijin ɗinku ita za ku danna ku kira domin yin tambaya cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro a wannan lokaci. Bari mu je ga masu kiran kai tsaye. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai, a nan daga murya. Adamu daga ina? Bara, na'am. Na'am, na'am. Na'am.
Kamar ban fahimci tambayar ba.
Ya ce akwai waɗanda ba musulmai ba da suna mu'amala, suna harkoki tare. Lokacin bukukuwa irin na sallah na musulunci sukan kira shi su masa murna da sallah. To a lokacin bukukuwansu kamar na Kirsimeti haka, ya iya kira ya musu irin wannan murna kamar da suke masa saboda ana tare.
To na farko dai na musuluncin ma tukunna ba mu san inda aka same shi ba cewa zan kira ka in taya ka murna. Ballantana wani wanda ba shi kenan ba. Abinda kawai aka faɗi cewa shi ne akwai abubuwa yanzu misali da malamai suke ta kallon su cewa ana da yin su ne amma ba wai asali suke da shi ba.
Na'am.
Abinda aka ce kawai idan idi ya zo an yi sallar idi kawai a watsi cewa Allah ya karɓa mana, taqabbalallahu minna wa minkum. Wannan shine kaɗai abin da ake jin cewa magabatan su yi. Yanzu ko irin saƙonnin Juma'a da ake tura, Juma'a Mubarak ko wane ne Idul Mubarak, duk wasu malaman suna da maganganu a kai, sahabbai ba su yi wannan ba, da sauran waɗanda suka biyo tabi'ai, ballantana kuma na wani abu daban. Saboda haka idan ka duba za ka ga irin mausu'a na sirrin malamai da suka gabata, wasu littattafai da suke rubuta, an tambaye su kawai dai sai dai su ce labas, amma dai wai nassin hadisi wanda ya nuni akan wannan su ba su da shi. Saboda kullum idan za ka yi magana sai ka samu dalilin inda za ka ɗora magana, ba haka kawai da hankalinka ake shari'a ba. Sannan ana karɓuwa ne daga Alƙur'ani, ana karɓuwa ne daga hadisai, ana karɓuwa daga rayuwar magabata idan sun yi. To su malaman da sun yi bincike waɗannan ba su gan shiga cikin waɗannan abubuwa. To amma idan suka kalli me ake faɗa, wasu su ce labas, wasu su ce a'a ba za a yi ba.
Na'am.
Yanzu misali kamar shekarar hijira, za ka ga ana barka da zuwar hijira, ba wanda ya sa. Na musuluncin ma tukunna nake magana, ba wai ma na wani abu daban ba. Balle a zo na batun wai New Year. Duk waɗannan ma ba sa cikin layin ma tukunna da addini yake magana. Don ko hijirar babu wani abu da ake cewa gashi sahabbai sun yi wata kai ko laccoci da ake wasu suna kallon bai ma dace ba, saboda sahabban sun rayu da hijirar kuma ba abin da suka yi akan irin waɗannan abubuwa. Saboda haka suna kallon cewa tunda ba su yi ba su ba za su yi ba. To amma wasu malaman suna kallon ba laifi. To amma duk abin da ya shafi addini, in addini ne ba mu'amala ce haka kawai addini wannan ranar an keɓance ta dan addini, to kai in ka tsoma kanka ka taimaki wannan addini.
Na'am.
Don haka baya halatta a ciki. Yanzu misali zan bayar, idan kai yanka ranar sallar layya, ka yi shi saboda ibada, Annabi ya ce a yanka, kuma Alƙur'ani ya ambata. Shi wanda zai yanka don Kirsimas ya yi yanka don me?
Ya za bikin Kirsimeti.
A don ibada ce, ai ibada yake shi ba.
Ya shi ɗin ma ibadan su ne kenan.
Eh, ai kai naka yanzu ka yi saboda ibada ce, saboda an yi, shi ma in ya yanka yana yi a matsayin ibada.
Eh,
To idan ka shiga ciki a matsayin ka yarda da ibadar ko ibadar kai ma kake. Shi yasa malamai suka ce irin wannan yankan ko ci ba za a yi ba.
wasu malaman ne ko kuma dai duka?
Duka ma, to an yanka shi saboda girman wani abu ne daban. Yadda ka yanka naka kana jin ibada kake, Shi kuma wancan ya yanka ne, to ibada kuma ba ta Allah ba ce. Kai da ka ai dan Allah ne. Ko fasalli li rabbika ne wanhar, ka yanka shi saboda ibada, shi kuma ya yanka saboda girmama ranar wani abu ne daban. Da haka suka ce ba a cin wannan, balle kuma ka shigo ciki ka ce za ka taya murna. Ka taya murna kam kamar wato kai ma ka yi musharaka ne a ciki. Duk abin da ya shafi taimakon da zai girmama wata ibada wadda ba Allah wacce kai kake ba, to kada ka sa hannu a ciki. Amma mu'amalar yau da gobe misali, ko ka bashi abinci yana jin yunwa, ko ku gaisa da shi, ko kuma zai yi wani abu wanda bai shafi wannan ba, to amma in an keɓe abin da sunan cewa wannan ranar ibada ake, to kar ka samu kanka a ciki. Sai dai ka shiga wani abun da ba shi ne a wannan ranar ba. In dai wannan ranar ibada ce wanda an keɓe ta dan bauta ne ga wani addini wanda kai ba yin sa kake ba, to musulunci ba zai yarda ka shiga cikin ta ba. Amma bai hana ka mu'amala ta wani lokaci, a in ka dafa abinci ka diba ka bashi a wani abu wanda ba wai abin nan ko shi ya baka.
Ko shi ya baka.
Amma in dai wannan ne, to kamar yadda ba zai zo masallaci ba, haka ba za ka shiga cikin waccan haka ba. Wannan ita ce maka.
Ba wani.
Akwai mana, ya za ka ce ba wani, tunda mun ce ana mu'amala da shi a wani lokaci, ai ba a ce
A wannan layin nake faɗa.
Yawa, a wannan layin kan babu wani.
Babu wani Ba wani ɗan ko wasu ƴan malamai haka da suka ɗan buɗe wata ƴar ƙofa haka.
A to ni dai ban sani ba, sai dai ku yi gaba ku samu wasu malaman, amma dai ni ban sani ba. Ni a iya abin da na sani nake magana.
Na'am. To Allah saka da alheri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka, da wa muke magana, daga ina?
Daga Halimatu Sadiya, jihar Borno.
Jihar ina?
Jihar Borno.
Borno. Na'am. To ina tambayar ki?
Tambaya na shi ne, shin shafa man bleaching haramun ne?
To, shafa man bleaching.
Bleaching turanci ne ko? Me ake nufi da shi tabara da Hausa? Me ake nufi da shi da Hausa?
Ƙarin haske.
Haske kamar ya? Haske yanzu ai muna cikin haske, ga wuta nan tana haska mana na lantarki.
Haske, filin mai wanda zai canza fatar.
Ok, yawa sai ki ce canja fata kenan ko?
Eh, haka ne.
Yawa, abinda zai canja halittar da Ubangiji ya miki yanzu kina son a canza ta ko?
Haka ne.
Kina ganin ya dace ki canza abin da Allah ya yi?
A'a.
To sai ki bar, to ki bari ba.
Wasu ne suke yi shi haka.
Eh to ai wasu da suke yanzu suna jin mu da ke ai. Ko? Suna jin mu da ke. Saboda haka abin da ya kamata shine mutum ya bar launin, ballantana ma likitoci da kansu suna magana akan wannan abu, suna cewa yana da matsala. Kuma wasu malamai suna kallon sa fala yughayyirunna ne khalqallah, kamar yadda shaidan ya rantsuwa a cikin suratul nisa'i ya ce zan zo musu la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymani wa la'amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, ya ce zan rinka umurtar su su canza ma halittar Ubangiji. Saboda an yi ka baki yanzu kana so. Likita ma ya ce bai yarda da wannan ba, ilmin likitanci balle addini. Wani kuma zai iya tambaya ce to ai mutane suna rina ma gemun su da lalle. Wannan ya tabbata a sunnar Annabi cewa abinda ba a yarda ba shine ba za ka rina shi ya zama baki ba, amma an yarda ka kitsa shi ya zamanto ja gashin, ka masa ƙunshi ya zamanto ja. Sannan kuma suka ce ya halatta ka masa kunshin ya zama fari, ka tara furfura, wannan duka ya halatta, amma ba a yarda ka canza shi ya zama baki ba, saboda wannan canjin na ado ne.
Yana nuna cewa har yanzu kana nan.
Yawa, na ado ne, kuma a cikinsa akwai gishu. Saboda haka duk matar da ta shafa ta fari akwai gishu a cikin aurenta. Akwai wanda za ta yaudara don watakila wasu na son fararen mata, wannan kuma gishu ne. Abin da ya shafi ciniki da abin da ya shafi aure hukuncin su ɗaya ne a mafi rinjayen lokaci. Kamar yanzu za a sayar maka da abu ne baka gan shi ba, a musulunci ba a yadda ba. Kamar yanzu a ce za a aura maka mace ba a ganta ba, ba a yadda da wannan ba. Kamar a ce yanzu ka ba da kuɗi kawai kayan za a kawo, ba a yadda ba. Kamar a ce wa mace kawai to an aure ta babu sadaki, ba an ba da ba. Duk wannan garar ne, ba a yarda da su. Haka kuma Usaimin da sauran malamai sun tafi akan cewa kai ko a halittar jiki misali yanzu bai dace ba, kamar yadda nake da furfura misali, kawai shikenan dan zan je gurin wata yarinya ina son in yaudare ta a matsayina kamar na yaro, duk sai in aske ko in rina gashin, haramun ne wannan, gishu ne. Domin watakila za ta zo ta gane ashe na tsufa.
Kaga yaudara ce, gishu ne, za ta iya warware auren da kanta. Za a iya sa wani ya warware wannan auren. Haka kuma misali, a yi haƙuri zan ambata, watakila a wata ta san cewa ta tsufa amma ta tara tsummo kara a cikin bireziya ta fito haka kamar wata yarinya. Wannan ma gishi ne, musulunci bai yadda ba. Ta fito a yanda take a ganta a komaɗanta, a aure ta a komaɗanta, shi ma ya fito da furfurarsa a aure shi da furfurarsa a gane kowa ya zamanto zahirin hakika aka yi. To wanda ta yi bilijin gishu ta yi, gishu ne kuma haramun ne. Man gashana fa laysa minna. Annabi ya ce wanda ya gishi baya tare da mu. Saboda haka wannan nau'i ne na gishi kuma canza halittar Allah ne. Shedan kuma ya alkawari dama zai sa mutane su canza halittar Ubangiji. Ya yi alkawari ya ce zan sa su sai sun canza halittar da kai musu. Wannan umarni ne wanda shedan yake ba wala amurannahum fala yughayyiruna khalqallah. Sai Allah ya ce wa man yattakhidhu shaytana waliyan, wanda duk ya riƙe shedan ya zame masa wannan yake bashi yake yi. An gane ko? Wa qad khasara khusranan mubina. Wannan ya tabe tabewa a bayyane. Sannan a likitance sun ce bai kamata ba, don idan aka samu wannan akwai matsala. Dan haka ni bani iya cewa halal ne, sai dai in ce haram bisa waɗannan hadisan.
Amma yanzu batun furfuran nan da kake magana, akwai wanda su kuma askewa suke kwata-kwata ma ba a bari, da ya ɗan kawo wannan sai a girbe shi.
To ai ba wanda ya ce a girbe. Ita shi gemu cewa aka yi a bashi. Namiji ai ado ne.
Ko da na kai ɗin wani ya tabbata kawai malu yake saboda kansa daman fari ne. Sai ya zama kawai kullum malu.
A tunda dai kai baka yi, ka bari sai sun shigo da tambayar su sai mu magana, ka bari ƙyale su kawai. Yawa, in na ga kana son watakila ko a kusa da ku akwai masu yin irin wannan kuma kana son sai an shigo da su.
Ba wai maganan ko
Ba wanda ya hana aski malu, ba wanda ya hana, amma dai kusan wasu malamai sun fi fifita askin saisaye sama da malu. A inda ake fifita malu shine a wajen aikin hajji. An fi son askewa kwalkwal. An gane? Yawwa. Amma ba matsala ba ce don kayi malu. Wannan duka ba matsala ba ce.
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina muku fata alheri malaman zaure.
Muna godiya.
Sunana Babba Shehu Zuwa Gobe, ina kiran ku daga nan unguwar Mai.
Na'am.
Na'am.
Dan jima ina neman shiga wannan shirin Allah bai yi ba.
Allah sarki.
Da yau ina gaida malam gaisuwa ta musamman.
Ina godiya.
Akwai adda ta kuma a yau ya rage maman fashi. Da mata ce in Allah ya sa na shiga cikin wannan shirin. Ina malam fatan alheri gaishe shi da malam.
Allah sarki.
Shi malam Bakar Yahaya.
Ina godiya kuma ina gaishe ku, ina muku fatan alheri. Allah ya muku albarka.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Allah ya muku albarka, na gode.
08028111738 ga masu rediyo sai kuma masu talabijin za ku ga lambar waya.
Assalamu alaikum.
Kira. Wa alaikum salam.
Ana fa
Barka dai, da wa muke magana?
rana dai saboda tana da hausa ba ko kana ji na ba.
Muna
Na ku saba ina kiran ku daga nan ku barka ku.
Muna jin ka. Na'am.
Na'am.
Ina kuma.
Na'am.
Hello?
Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa a fadar ya suna na ku saba bari in isar da tambayar saboda maganar da wannan ban ko kuna ji na da kyau sosai ba.
Muna jin ka, kai tambaya, kai magana.
Tambayar malam a cikin irin masu shi ya kaman da abin ta zo daidai a irin kaman a Facebook ne haka a matar sai suka yi ta chatting da sauransu, to bai samu ya je ya ganta ido da ido ba har aka ɗaura aure. To da aka ɗaura aure shi kuma sai duba a ga irin ke kaman idan wannan tambayar ta jima a nuna irin yadda yake gani a waya da waye da sauransu, da aka zo aka yi auren sai yake shi ba yadda ya gan yadda ya saba ganin ta ba, yadda ya ganta wato a Facebook ɗin suke ta magana sai ga abin sabanin haka.
A zahiri. Eh.
Shi ne a nan yana zai iya yana dama auren ya warware auren ko kuma dai ya riga kawai ya kisa.
Ya fasa.
Shi ne tambayar a tashi lafiya.
Na'am. Na'am.
To waɗannan matsaloli dama abin da ba a so kenan a ciki. Ai Bahaushe yake karin magana ya ce ba a zaɓen mace ranar sallah. Ita ma matar ba ta zaɓen miji ranar sallah, saboda ita ranar sallah yau zina ce. Rana ce ta ado, ko ƙazami ma zai ado a ranar. Ko ƙazama ma za ta yi ado a wannan ranar, saboda Kaga kawai yarinya dan ta saka kayan sallah shikenan ka ce kana so, ba da haka ake zaɓen aure ba.
Zai yi kyau.
Haka kuma ki ga wani kawai dan ya ɗinka sabuwar riga ya burge ki shikenan sai ki zaɓa.
An karya hula
A'a, ba ai duk waɗannan Bahaushe ne yake da wannan magana, ba hadisi ba ne, amma kuma in ka kalla sai ga cewa yana da wata gaskiya, domin kowa yana yin ado, ai yawmu zina ce, ranar ado ne.
sai ka ga.
To idan banda garaje da kuma rashin sanin kai da kuma menene baka san, wato kai baka san kafa iyali ba, baka san da me za ka kafa iyali ba, kawai ka ga mace a Facebook sai ka yarda da ita. Da mijin da matar ba duk garaje suke, don kowa bai san abin da zai ɗauko ma kansa ba, kowa bai sani ba.
Mm.
Sannan shi a musulunci baya son garari a cikin aure, ba garari ake ba, keke da keke ne.
Mm.
Shi yasa ɗazu nake ce maka yanda ka san ciniki haka sha'anin aure yake, ba a yaudara a cikinsa.
Na'am.
In ka kawo kayan sayarwa ka ƙawata shi aka buɗe cikinsa an samu illa, ba za a saya ba. Komai a yi shi keke da keke. Saboda haka ka ga mace a Facebook kuma ka ganta ta ganka, ku yi yarjejeniya, ku sako manya a ciki a je a yi magana. Don na san ai ba a Facebook za a ɗaura auren ba. Duk wannan gararin da aka yi ta ba a Facebook ɗin za a ɗaura auren ba. To in manya suka shigo har aka zo aka yi magana, waliyi ya je ya tambaya, waliyinta ai wakilin ka ya tambaya, wakilinta a waliyinta ya ce ya aurar, aka ce an karɓa maka, ka ba da sadaki aka biya, to ya auren ya kullu.
Mm.
Duk da cewa fotonta ka gani kuma hakan ka gamsu da shi, amma aure kam ya kullu don babu wani abin da ya warware auren.
Sun kai wa kanka.
Yawa, sai dai zamantakewar ne ba za ta yi daɗi ba. Amma a yanzu babu wani abu, in kana son cewa za a warware aure to sai ka zo da illolin da shari'a ta yadda da su, da su ake warware aure. Saboda akwai illoli da ake iya samu a ce to kana da zaɓi ko ka mayar matar ko ka riƙe.
Mm.
Akwai irin waɗannan illolin. So illolin shine kuma yana dangantaka da jikin ita matar da kuma jikinka. A samu misali cewa kai baka iya saduwa da matar, ba za ka iya biya mata haƙƙinta na larura ba. Ba ga wannan dalili ne wanda alƙali zai kalla. Ko kuma a'a ya zamanto akwai wasu mata da ake kiransu wai na ko wani wane ne, akwai wasu abubuwa da bana son ambatan su don duniya ne take kallo kuma duniya ne take ji, wanda so a ce kawai jikinta ka gani haka kuma in an zo ba ta da ba da inda za a sadu da ita. Wannan ɗaya ne daga cikin sudud take da shi wanda gabanta a toshe yake, kaga kenan ba za a iya maganar cewa a sadu da ita ba. So waɗannan yana daga cikin illoli da za ka mayar. Akwai kuma wasu cututtuka, juzam ko kuturta mai fitar da jini, wani abu mai kama da haka wanda ake kallon zai iya sa. Amma in ba waɗannan ba ka riga ka karɓa saboda ganganci kai ma kanka.
Mm.
Shi yasa musulunci ai da ya zo ya ce bai halatta kawai kaya baka gan shi baka saye shi. Shi yasa ɗazu nake gaya maka shi aure yana kama da harkar ciniki, komai sai an gan shi. Ai ka ga malamai sun sha magana, ya halatta ka kalli abin da kake so ka aura. An gane?
Mm.
In dai ba kallo ne na ƙetare iyaka ba, don wasu suna fatawar kallon ya wuce iyaka.
Mm.
Yawwa, wannan gaskiya kamar yadda na taɓa jin wani yana magana cewa wai har ma ta buɗe gabanta ka kalla, wannan ba daidai ba ne. Nan gaskiya addini ba zai yarda da wannan ba, ya saba wa muru'a, ya saba wa adalci, ya saba wa mutuntakar ɗan adam. Yawwa, wannan ba daidai ba ne. Amma da fiska da hannaye da tafuffuka, waɗannan wasu abubuwa ne wanda za a iya cewa ka kalla. Nan ma ba kullum ba, don kissar wata mata da wani sahabi ya nema, ya zo ya ce ta buɗe fuskar ta ya gani, kuma ta buɗe. Ya sake dawa sai ce yana son ya sake kallon fuskar, ta ce masa ya haƙuri, wannan sai bayan an yi aure, ba yanzu ba. To ko shi ɗin ma kaga yana da haddi, don ba daidai ba ne wai kawai dan kana son mace shikenan kuma ta buɗe maka jikinta ko ina. Wannan ai ba daidai ba ne, wannan ai cin mutunci ne. Kai ma za ka yarda, ita ma za ta yi cewa to ka buɗe naka. A ai mana, tunda ai ita ma zama za ta yi da kai.
Sun samu matsala, an samu matsala. Mm.
To kaga kuma ba zai yi ba ai. Saboda haka wannan wata barna ce wanda wasu mutane suke nema su kawo a cikin damar da aka ba da, ba daidai ba ne a yi wannan. So saboda haka aure kam ya riga ya yi. Ni ba ni da dama, zaɓi yake da shi. Amma dai ya sani kafin ya saki ya tanadi dalilai da shari'a za ta karɓe shi a matsayin dalili ne wanda in ya faɗa Shari'a za ta iya cewa eh, wannan dalilin ya kai a saki, tunda ya riga ya kullo ma kansa wannan kasassaɓa. So sai jan hankali kuma da ya kamata mu yi, a su mata, mace 'yar burgewa ce, kuma tana son ziga, kuma awa man yunashsha'u ne fil hilya. Qur'ani da kansa ya ce mace mun kage ta cikin son ado. Shi yasa zaka ga mace yanzu in zaka je anguwa da ita, to in kun sa ƙarfe 9 ka tsammace ta 9:30 alal aƙalli, saboda kwalliya da ake son a yi, gashi dai fita ma za a yi, a tsaya a taɓa nan, a tsaya a taɓa nan, a kalli madubi, a duba nan, a duba nan. To ita dama haka take. Yawancin masu fitowa a Facebook ɗin sai sun gama kwalliyarsu. Wata an mata make-up ko sallah ba ta yi, saboda alwala zai wanke mata make-up ɗin. Haka ta fito ta zo ta tsaya, kuma sannan kai ka kalla kawai kana ganin wai a hakan, a je ka kalli zahiri, wannan ka wani fenti aka yi. Shi yasa Ibnu Kasir yake cewa mace tana da naƙasu lokacin da ya zo fassara wannan aya, aw man yunasha'u fil hilya wa huwa fil khisami ghayru mubin, ya ce wanda muka kage shi cikin ado, ya ce duk nau'in kwalliyar nan da ake naƙasu ne yake jawo mace, saboda tana ganin in ta fita ba ta yi kaza ba bai yi ba, in ta yi kaza bai yi ba, in ta yi kaza bai yi ba, sai an yi kaza. Amma wataƙila namiji kawai ya shafa basilin ɗinsa ya ma fita. Ka gane? So saboda haka ta yi foto ta cilla shi a duniya kuma tana zance da kai, to hoton kawai kake gani. Shi kuma hoton ba a yin sa sai an masa shiri. Shirin kuma zamar auren ba a kullum a cikin hoton yake ba. Saboda haka yanzu ya zo ya ga zahiri kuma yana son ya koma baya, ka ɗauko amana. Saboda haka abin da ya kamata ka yi ƙoƙari ka dare, sai kuma ka koya mata ki ce to ka ki rinƙa yin abin da nake ganin ki a hotunan ma, shikenan sai a yi ƙoƙarin gyarawa, amma ba cewa za a sake ba.
Allah sauke, Allah sa wanda suke ƙoƙarin afkawa su sake tunani, su duba su ga sun gyara, su kar su faɗa irin wannan tarko.
Jan hankalin da shi ne namiji ya daina zaɓen mace a Facebook ko a TikTok Ya daina.
kawai.
Mace kuma ta daina zaɓen namiji a Facebook ko a TikTok. Kowaye sai ya yi kuka da kansa, domin abin da ake a ciki ba shi ne a zaman gidan ba, ko ba shi ne zahiri ba. Wannan yaudara ce kawai wanda ake. Kuma dama ba a nan ya kamata ka zaɓi mace ba, ya kamata ka zaɓi mace a gidansu. Amma kan ka ganta a Facebook, ka san tarihin gidansu? Dan kin gan shi a Facebook, kin san tarihin gidansu? Kin san waye ne? Kawai fa rubutu ake. Wannan gaibi ne, garar ne, yaudara ce wadda bai kamata a gina aure akan ta ba. A gina aure akan zahiri. Ka tafi gidansu, ka je ka nemi izini, a baka izini ku zauna a gidansu, ta ganka, ka ganta, ka ga zahirin komai. Tunda ai kamar yadda Usaimin ya faɗa ne a cikin Tambihul Afham, ya ce zai iya yiwuwa ta koma ɗaya ne amma ta cika da tsummo kara. Zai iya yiwuwa kuma abin da kake son gani din ta cika bureziya ne da tsummo kara saboda kawai a burge ka, kuma ba haka take ba. Zai iya yiwuwa kai kuma duk ka aske komai da furfurar ka, kayi tantan, ko ba haka ba ne, ashe tsoho ne kai, ka koma ɗaya ma, amma foto ya gyara ka, yayi an yi editing ɗinka, an fito da kai. Duk coge ne wannan, garar ne, ba a yarda a yi aure akan wannan halin ba. Ka zo ka ga zahiri, kuma ki zo ki ga zahiri. Wannan shine gaskiyar magana.
Hoton ma irin na wannan zamanin har mamaki in ka gan shi wani lokaci.
Ba suna editing ba.
Ba abun da ba sa yi. Bari mu ɗauki tambaya da yake ƙasa na wani bawan Allah. Na farko ya ce su jami'an tsaro ne wadda suke wani yanki na ƙasar nan wadda kusan kusa-kusa inda suke babu ma al'ummar musulmai a wajen. Kuma matsalar su magana sallar juma'a ce. Su da suke wurin kwata-kwata musulmai ba su wuce mutane 5 zuwa 6 ba. Kuma gaskiya daga inda suke zuwa inda za a iya samun sallar juma'a wurin yana da nisa sosai. Wani lokacin ma kuma masu gidajen nasu ba su iya barin su su tafi. To a karmakalla irin wannan yanayi da suka shiga ya za su?
To za mu iya cewa larura ce ai ta same su kuma akan aikin su. Shi matafi ai zuwa su kai kuma za su bar gurin, aiki ne kai su. Shi matafiyin da ya riga kama hanya ai ko juma'ar ma bata zama abin a kansa. Amma ga masabar malikiya suna kallon za su iya yin juma'a idan sun kai mutum 12.
12.
Eh, amma wannan ginin wasu malaman suna kallon sa bai kai abin nan ba. Wasu suna kallon cewa ko da mutum nawa ne za su iya naɗa wani musu sallar juma'a, amma dai Mashhuriyar magana a nan yanda muke a nan masaba ta Malikiya shi ne mutum 12 a ce sun wannan za su iya yin juma'a a yankin da suke, su samu wani ya musu sallah. Idan babu wani kuma, dole ka san juma'a tana buƙatar huɗuba da wani duka idan za a yi. Idan ba a samu ba, to wannan larura ce, sai dai mu ce Allah ya ba su nasara, kuma imanin su yana nan, kuma lalle su ki hakan a cikin zuciyarsu, kuma larura ce ta same su har lokacin da Allah zai gusar da wannan al'amari. Allahu ta'ala a'lam.
Na'am, sai na biyun kuma maganan ƙiyamul laili ne, ya ce yana tashi sai makara. To lokacin da ya ɗan rage bai wuce da zai yi raka'ar witiri ba, wanda raka'a guda ɗaya da ta rage ya riga ya shafa'i, dama idan ya yi da dare in ya tashi in ya gama sallolinsa sai ya witiri. To babu lokacin da zai yi sallolin, sai zai iya gabatar da raka'a ɗaya ta witirin kawai ya tafi raka'atan alfajir a yi sallah ko kuma da
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, wannan zai iya yiwuwa. Abinda ma aka tafi a kansu shine idan lokaci ya ƙure, wato baka yi shafa'in ba, baka yi wuturin ba, to ka samu in zai kai a samu sallah raka'a 5 kafin a yi sallar asuba, to sai kai shafa'i kai wuturi, kaga uku kenan, sai kai raka'atan alfijir, kaga biyar kenan, sai a yi sallar asuba. Idan ba zai samu ba, to sai kai wuturi kai raka'atan alfijir.
Na'am.
An gane? Wannan shi ne.
Na'am. To Allah saka da alkhairi. Sai wannan kuma dattijo ne wadda yake da lalura ta gani, kuma kullum yana zuwa masallaci da sandarsa da yake ɗan dogarawa take taimaka masa. To kuma matsalar da yake fuskanta, duk ran da ya je masallacin sai an samu wani ya ɗauke masa wannan sanda wacce take taimaka masa. Sannan ya taɓa yin magana a masallacin da ya babu wani abun da ya canza. Kuma kamar ma ya ce yana iya ma sanin wane ne yake masa wannan abu. Irin wannan yanayin.
To in yana sanin wanda yake masa, ai sai ya ce ba shi sandarsa kawai. A yanzu.
Bai bayarwa ɗin, don ya taɓa yin magana a masallacin ma abun ya yi wani tasiri.
Ya san wanda ya masa kuma ba zai ba shi kayansa ba?
Haka yake ta fama.
Wannan ai ba ina liman yake da ba zai kwato haƙƙin raunana ba. Ya kamata liman ya gaya wa liman cewa ga abin da ake masa kuma ga wanda yake ɗaukan abu, tun da ya sani. Ya ga dama liman ya karɓi sandar in an ajiye shi a sahu, liman ya karɓi sandar ya ajiye, in an sallame liman ya ɗauko kayan su ba shi.
Ga masa
Ai liman kan yana iya ajiye sandar a gabansa.
a gaban sa ƙwarai.
Waye zai zo ya ɗauka? So liman ya kamata ya taimaka masa, ya gaya wa liman don a samu yadda za a yi a mafita. Kuma mai yasa mutane za su zamanto raunana suke cutarwa? Ai ba daidai ba ne. Wani irin imani ne muke da shi, mutumin da ba iya tafiya sai da sanda, kuma sandar za ka ɗauke? Ai ba daidai ba ne wannan. Ya kamata ya haɗa kai da liman, ya gaya wa liman, liman kuma ya taimake shi wajen yin wannan abu. Za a iya magance wannan matsala ɗin. Amma maganar zuwa masallacin kar ya daina. Yawa, saboda sallah ce, ibada ce, ba za a ce masa ya daina, ya je, amma ya haɗa kai da liman kuma ya kai ƙara wajen liman, liman kuma ya taimake shi ya ɗauka masa mataki.
Na'am.
Za a iya shigo da shi, ajiye shi a sahu, sannan liman ya karɓi sandar ya ajiye ta.
Na'am.
A yi a gaban liman kan ba mai zuwa ya ɗauka.
Bai bayarwa gaskiya.
An zare masa kayansa.
To Allah sauke. Bari mu koma ga masu kira. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Bello ne daga kasuwar Gombe.
Daga ina?
Na, malam tambaya ta kamar haka, kamar yadda malam kai wa'azi akan haƙƙin ɗan adam yadda mutum ya kamata ya mutunta mutum ɗan uwansa.
Na'am.
Ni tambaya ta a nan shi ne, musulunci wani haƙƙi ya tanada wa musulmi a kan cewa shi ne haƙƙin da ya kamata musulmi ya sa ɗan uwansa musulmi shi ne. Na.
Ban gane.
Wani irin haƙƙi?
Eh, wani haƙƙin musulunci ya tanada musulmi ya sa ɗan uwansa musulmi da haƙƙoƙi ne.
Ya kiyaye masa.
Muna godiya.
Na'am. To,
Eh, to ai mu abin da muka faɗa ihtiram, girmamawa muka ce, ba haƙƙi ba. Ihtiramul akharin, wato shine girmama waɗanda ba tare da kai suke tafiya a cikin harkokinka da kake ba. Yanzu misali zan bayar. A siyasance ana samun waɗannan su faɗa ma waɗancan munanan maganganu. Ba a girmama juna ba. Wannan muke magana. A addinance akwai ƙungiyoyi na addini da mazhabobi iri daban-daban.
Waɗannan su caki waɗannan, waɗannan su faɗi waɗannan, a'a, kowa ya girmama ra'ayin ɗan uwansa, shine muke magana. Amma idan yana da maganar wai haƙƙin musulmi akan musulmi, to wannan shi kuma daban.
Wani abu daban ƙwarai.
Yawwa, amma daga cikin haƙƙoƙin da ya kamata musulmi ya yi wa mutum musulmi, na farko manzo Allah ya ambaci abubuwa kusan guda shida cewa haƙƙin musulmi ne akan musulmi ɗan uwansa. Wato shine ya masa sallama idan sun gamu. An gane? Shi kuma ya amsa masa. Idan bai da lafiya ya gaishe shi. Idan ya rasu ya yi masa sallah. Idan za a kai shi ya raka shi makabarta. Waɗannan duka suna daga cikin haƙƙoƙin mutum musulmi akan ƴan uwansa musulmi.
Akan ƴan uwansa musulmi. Musulmai.
Sannan ya mutunta shi. Waɗannan haƙƙoƙi ne waɗanda manzo Allah ya ambata, amma mu ba haƙƙoƙin muka ambata ba. Yadda ake cin mutuncin juna shine muka yi magana, a girmama juna, don wanda kake girmama shi ba za ka zage shi ba, wanda kake girmama shi ba za ka wulaƙanta shi ba.
Juna. Gaskiya ne.
Amma yana maganar haƙƙi, to daidai daga ciki shine waɗannan da muka ambata. Idan ka gamu da shi kai masa sallama, in ba shi da lafiya ka gaishe shi, kada ka ha'ince shi, kada ka ci amanarsa, kada ka zalunce shi, kada a haɗa da baki da kai a yi masa ha'inci, kada ku yi gulmansa ko ku ci namansa. An gane? In ba da lafiya ka gaishe shi, in ya mutu ka je kai masa sallah, idan an kai shi makabarta ka raka shi. Duk waɗannan idan kana da akwai waɗanda sai in ka samu labari, misali yana rashin lafiya baka samu labari ba, kaga ba za a ce dole, amma in ka samu labari ya kamata ka je.
Sani ba.
Misali ya rasu baka samu labari ba har an masa sallah, kaga ba za ka abin nan ba. Amma in baka da wani uzuri kuma ka ji labarin ya rasu, to yana da haƙƙin ka je kai masa sallah, sannan yana da haƙƙin kuma ka raka shi har makabarta. Wannan sai inda uzurai. Waɗannan duka haƙƙoƙi ne wanda Allah ya sa a tsakani. Kuma kaga ai da manzo Allah ya ce ku rinƙa yi ma junan ku sallama, ya mai da ita haƙƙi, saboda ita ne take maganin gaba kuma take jawo soyayya. Innama sallama da yadda za a yi dai ina ganin ya kamata ka gane cewa dukkan aminci na jefa maka shi, Allah ya tabbatar da amincinsa a kanka. To ana ganin dukkan abin da ya kamata kai kuma ya kamata ka yi min irin wannan. Sannan baka da lafiya in je, baka da shi in taimake ka. Waɗannan duka suna daga cikin haƙoƙi. Na.
To Allah saka da alheri. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abubakar ya kai da malam, ina maka fatan alkhairi. Malam, tambaya na ba?
Daga ina ne, wace ce?
Ai.
Ayya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkar ya gida ya ayyuka.
Lafiya lau, wane ne daga ina?
Eh, ana magana da Rabi'u mai masu ne daga Kano.
Na'am.
Daman tambayar da nake so zan yi wa malam shi ne, malam kaman limamin da yake yin jawo surar da ake sujada a cikin sallan farilla.
Na'am.
Shin hakan laifi ne ko kuma dai ba laifi ne, saboda ina ganin kamar an gari.
Ba zai zama laifi.
Daga malam, Ubangiji Allah ya ƙara wa malam imani da kuma ɗaukaka da duniya da lafiya.
Amin. Amin ya Allah, muna godiya.
Amin, muna godiya. Ba zai zama laifi ba kuma ba ƙari ba ne. Wannan ya tabbata a cikin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an kira ko an karanta gurin sujjada to a yi sujjadar. Amma akwai ruwayoyi da suke cewa wannan sujjadar fa ba wajiba ba ce, ba wajibi ne sai an yi ta ba, saboda an samu ruwaya ina ga daga Sayyidina Ali in ba na manta ba, yana cewa muna karantawa amma ba mu yin sujjada. To ba ɗaure gindi ake ba kamar yadda shi yake ganin cewa yana ganin kamar an yi ƙari, ba ƙari ba ne.
Kila da yake ya yawaitawa.
Yana ganin shi a nasa tunanin watakila in an karanta an yi an faɗi an yi sujjada kamar an yi ƙari a cikin sallah. A haka ƙa'idar karatun Qur'ani yake, in an karanto guraren sujjada ko a cikin sallah sai an faɗi an yi sujjada. Ana son ma yin haka saboda wasu guraren sujjada zaka ga waɗanda suka zama sun yi ma Allah girman kai ne, an ce su yi sujjadar suka ƙi, to ko kuma mu'mine sai ku faɗi ku yi sujjadar a gurin saboda ku tabbatar ma da Ubangiji biyayyar ku gare shi.
Na'am.
To amma abin da muke so da limamai, limamin ya sani shi ba wai dukkan waɗanda suke bin su sallah ne suka san wannan al'amarin ba.
Koyi ake da shi.
An gane? Ina ga kafin ka shigar da mutane irin wannan ruɗanin a wani lokaci, To ka karantar da su abin yadda yake. Wannan surar da za mu karanta misali tana da guraren da ake yin sujjada. Akwai gurin yin sujjada a ciki, saboda haka za ku ga in mun iso gurin kawai za a yi sujjada. To kaga kowa ya tafi akan basira, don ai ba kowa ne ya haddace Alkur'ani ba. Akwai wuraren sujjada nan ƙasa ƙasa wanda idan kana sallah irin masallacin haramin Makka za ka ga suna yin sujjada a waɗannan guraren. Misali a ƙarshen suratu Iqra, suratul Qalam, kalla la tuti'hu wasjud, za ka ga su suna yin sujjada a gurin. To mu kuma a nan Malikiya suna kallon waɗannan guraren ba a za'in ba ne wuraren sujjada ba, ba su kai girman da sai an zo an yi irin abin nan wai za ku ri alƙur'ani menene la yasjudu cikin buruji da sauransu, ba sa sujjada. A su a can idan ka je za ka ga ana yin sujjada a wannan waɗannan gurin. To abin da dai yafi shine na farko ka ba ma mamunka ilimi, ka karantar da su, ka nuna musu cewa waɗannan abubuwan guraren sujjada. Kuma ko a haramin Makkan da yake ai ba duk waɗanda suke sallah a haramin ne suka karatu ba, kawai dai an cika ne, kowa ya zo wasu da ilimin su wasu da jahilcin su, haka suka zo gurin. So shi yasa zaka ga idan aka zo liman ya karanto wurin sujjada, to kuma ka san inda aka tafi sujjada sai an ce Allahu akbar, kuma in an ƙara karatu ma za a yi ruku Allahu akbar ake faɗa, ba cewa mutane ake wurin. Saboda haka waɗanda suka san gurin sujjada ne sai ga sun tafi sujjada, waɗanda ko ba sani ba sai ka gan su a cikin ruku'i. Saboda haka sai su ji mota su rasa yadda za su. To wannan rikicin yana faruwa, amma dai ni shawara ta shine duk liman a irin wannan area tamu da zai karanta wuraren sujjada, in ya san zai yi sujjada, to gaskiya ya gaya ma limamunsa saboda Domin za a samu ruɗu ne.
Ya fara sallah.
Ko musamman wani ba kallon liman ɗin yake ba, sauti ne yake kai masa, kila masallacin ya cika ƙarami ne, wasu suna waje. Shikenan kai liman ka tafi sujjada, safin da suke kusa da kai sun tafi sujjada, waɗancan kuma sun yi ruku'u. Saboda haka lokacin da ka sake ɗagawa da Allahu akbar sai su rasa to me ake, domin ana ɗagawa a ruku'u sami Allahu liman hamidahu, amma kuma ka ɗaga yanzu da kabbara. To ana samun irin wannan ruɗun, kuma sai a ruɗar da mamu. So shawarar da muke bayarwa shine limamai su wayar da kan mutane kafin su shigar da su cikin irin wannan. Domin wani lokacin sai ga al'amura sun zama sun rikitar, an rasa gaba an rasa baya. Yawa, amma kamar yadda yake tunani cewa ko ƙari ne zai jawo ba'adi ko wani abu, a ba ƙari ne wanda zai jawo ba'adi ba, ba abin da zai jawo, haka ka'ida take.
Na'am. To Allah saka da alkhairi a karamakallah, kuma da wannan tambaya ko da wannan bayani za mu dasa aya a cikin shirin na wannan makon baki ɗayansa. Muna muku godiya ƙwarai da gaske ga masu kallon mu da sauraron mu dukkanin ku, da wanda suke kira da wanda suke neman kira ba samu ba, duka muna tare da ku, muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa da kuke da mu a cikin wannan shirin a kowane mako domin wato ƙara fahimta da ilimi akan sha'aninmu na yau da kullum, musamman abin da ya shafi maganar ibada. Akramakallah, muna godiya ƙwarai da gaske.
To ni ma na gode.
Ina madadin dukkan wanda suka tallafa wannan shiri ya kammala zuwa muku daga sashen talabijin har zuwa rediyo, sunana Abubakar Yahaya da na shirya na gabatar nake fatan za mu tare da kowane makon ta cikin sabon shirin zauren shekaru Muhammadu Kuro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.